Bismillahir Rahmanir Rahim. Mu ma mutane ne. Kashi na 20. Ita kuma tana nan ta ƙudurce a ranta dole ta kafa masa sharaɗai masu zafi idan ya dawo. Don dole ya mata iyaka da matarsa, kuma kamar yadda ya faɗa a da za ta zauna da mahaifiyarsa, yanzu dole ba za ta zauna da ita ba. Sai dai mata gidanta daban ita ma. Ta kuma sanin rayuwa ƙwarai da gaske. Kuma yanzu shekarunta sun kai kusan 29, duk da yanayin jikinta ba mai girma ba ne. Amma ta ƙara aji da wayewa, ga kuma yadda manyan likitoci suke cika mata cappa. Yanzu haka ta shiga subspecialty a hematology domin tana son ƙwarewa ne a ɓangaren SCD, wato sickle cell disease, da kuma ɓangaren dashen ɓargo, wato bone marrow transplant. Ya shirya tsaf sai dawowa bayan ya ajiye aikinsa da ya fara na wucin gadi a wani asibiti mai zaman kansa a can ƙasar India. Nazifa ce zaune a tsakar falon Hafsa, inda Hafsan take ta mamakin mugun halin uwar mijin Nazifar, wanda har Hafsan ta gaji da zuwa ba da haƙuri. A yanzu ma cikinta ne na tsawon wata 8 bayan takaddamar da aka yi kafin a samu cikin. To yanzu kuma an samu cikin, shine ake so sai ta haifo namiji. To matuƙar ba ta haifi namiji ba, to tabbatar sunanta sauri. Karfe 10 da 'yan mintuna jirgin sa ya sauka a filin tashi da sauka jirage na Malam Aminu Kano. Sosai kuma ya sauya masa. Tabbas Bahaushe ya yi gaskiya da yake cewa ko ya bar gida, gida ya bar shi. To haka abin yake, saboda Datti bai ji shi very comfortable ba har sai da ya sauka ƙasarsa Najeriya. Bai jira ko ya zo ɗaukarsa ba, don babu wanda ya faɗa wa dawowarsa. Hakan ya sa tare Napep don ya kai shi gida. Sai dai yana isa ya samu gidan da kwaɗo. Hakan ya bashi mamaki. Ko da yake dama yawanci tun da can ma kasancewa Nafisa a gidan ne ya sa haka. Ita kuma Yakumbo dama ba gwanar fita ba ce, idan ta kama za ta fita biki da safe take tafiya. Idan kuma azahar ta yi ta da gida. Idan gaisuwar mutuwa ce ma haka take yi, don ita sam ba ta fita yamma sai dole. Waya sai ya fitar ya kirawo ta, sai dai har ta gama ringing ɗinta bai samu an ɗaga ba. Sai ya juya kan Hafsatu, ita ma dai hakan take. Ƙarshe sai kira Sa'ida. Sai da ya kira ta ita ma ta kusa katsewa sannan sai ta ɗaga. Cikin murya mara sauti sosai don bata ma lura da code ɗin Najeriya ba ne. Sai da ta gaishe shi sannan ya ce, "Lafiya dai, nake ta kiran gaba ɗaya shiru, ina Yakumbo?" Cike da rauni ta ce, "Wallahi Nazifa ce a asibiti, kaga cikinta wata 8 ne, suka ce za su yi mata aiki. To har yanzu ma ba su saka hannu ba, shi kuma mijin nata ya tafi sa tun safe bai dawo ba." Ta faɗa murya ta cike da rauni. "Yanzu kuna na asibiti?" "Muna asibitin Murtala wallahi." "Murtala, dama can take zuwa awo?" "A'a, wani private take zuwa. Surukar ce ta ce Murtala za a kata, wani ne babu wani kashe kuɗi. Wallahi ɗazu ba ga ba albarkar da ta yi mana a nan gurin ba, ta kusa tara mana mutane." Tsaki yana faɗin, "Ga nan insha Allah." Ya katse kiran sannan ya juya akala kiran zuwa wata namba. Dr. Ƙayyar da take residency ɗinta asibitin Murtala don can ta koma yanzu, kuma tana ɓangaren O&G ne. Kuma da yake jajirtacciya ce sai zama suna ji da ita a ɓangaren. Wayar ta ce ta ƙara daga ɗaya ɓangaren ta ɗaga, sai da suka gaisa kana ta ce, "Ina can, za ki shigo ne?" "Eh, insha Allah. Bar sai ƙarfe 3 Dr. Amar ne zai tafi, sai na ce ya bari idan zai tafi sai na yi magana." Daga ɗaya ɓangaren Rukayya ta ce, "A'a, ni ba ban gane wannan shaƙo ta ku da ke da Amar ɗin nan ba. Ke dai kika sani," cewar Ummu tana kashe wayarta. Sai da ta kammala aikin ta tsaf ta sallah azahar sannan ta kira Dr. Amar. Kamar jira yake yi kuwa ya ƙaraso. Dr. Amar wani likita ne wanda yanzu ma yake house job ɗin shi, kuma Ummu ta girme shi, dan ba ƙaramin girmama ta yake ba, kuma tana matuƙar taimaka masa ne da abubuwa sosai har da shawarwari. Don kuma dare idan abu ya shige masa duhu zai kirawo ta. Ita ma ba ta taɓa ƙin karɓar buƙatarsa. Hakan yasa yake girmama ta, duk kuma inda ya ji za ta je zai ce zai kai ta. A yanzu haka bikinsa saura wata 3, don ita da kanta sai ta bashi gudunmawar paperless da karen muski da kuma Swiss atamfa ta ce ya saka a ciki. Knocking ɗin office ɗin nata ya yi. "An cikin shirya?" "Eh, ga nan, ba ni 2 minutes." Da aka yi baranda zuwa inda yake ajiye motarsa. Rukayya take jira ƙarfe 4 ce ta tafi gida, wata ce ta ƙara ta ɗaga. "Kin ƙara so?" "Eh." Kawai ta ce mata sannan ta kashe wayar. Cikin doguwar riga take ta atamfa Super England. Ash color ce mai ratsin light green da ɗan ratsin blue kaɗan da kuma baƙi a jiki. Sai ta yi rolling da blue black ɗin pashmina da ya sha guga. Takalminta flat ne kamfanin Binci da jakarta Binci yar madaidaiciya. Fuskar ta fa yau sai dai ta ƙara girma da shekaru don yanzu tana da shekara 29 ne. Ƙarasuwa Rukayya ta cikin shigarta ta kamala, sai dai lab coat ɗinta ta ɗora amma bata ɓalla boturan ba. Ga kuma glasses ɗinta da ya ƙara ƙawata fuskarta. Fuskarta da walwala ta ce, "Ga ango Ammar Rukayya." Da girmamawa ya gaishe ta. Ta kalli Rukayya ta ce, "Mu je, Amar, sai mun yi waya, ka gaida Hajiya da kyau." Ya amsa yana tayar da motarsa. Ƙarasowa ta yi ta ɗauki bebin Rukayya da suke kira da Nur. Yarinya tana kan abin kwanciyarta tana ta wasa. Gefe kuma mai aikin ta ce zaune tana cin abinci.
Sai da suka gaisa, suka ɗan taɓa hira, suka tattauna kan abin da ya shafe su. Wayar kai ce ta kuma ɗaukar ƙara. Kowa ta kai dubanta ga fuskar wayar, sai ta faɗa da murmushinta. Cikin ɗauki ta ɗaga wayar tana wani irin murna da faɗin, "Saukar yaushe ya labai?" Daga ɗaya ɓangaren aka ce, "Har yanzu kina asibitin Murtala?" "Eh, alright, zan shigo nan da minti 30 insha Allah. Amma kafin lokacin ki wani taimako mana." "Ina jin ka." "Ƙanwata ce Nazifa aka ta nan asibitin. To har yanzu ba su duba ta ba. Kuma bibin wata 8 ne. To har yanzu ban san halin da ake ciki ba. Tun na dawo wallahi ko zama ban yi ba. Na dai ce gidan kawuna ne, yanzu na ma magana nake yi da shi, idan na gama zan zo nan ɗin." "To kar ka damu, yanzu dai kira wanda suke tare da ita ka sanar da su ofis ɗina. Idan suka zo su same ni zan duba ta insha Allah, zan ga abin da ya kamata a yi." Sosai mata godiya kafin ya kira Dr. Modibo. Shi ma babba ne a asibitin Murtala, ya sanar da shi. Shi ko daga can kai tsaye motarsa ya je ya karɓo wa hannun wani abokinsa, wanda tun sati 2 baya ya bayar da odar ta. Sai ƙarfe 5 ya shiga asibitin Murtala. A lokacin kuwa har Dr. Ruqayyah ta sa a ba Nazifa taimakon gaggawa. Kuma ta rufe kafatan nurse ɗin da suke da duty da faɗa. Na matron ta fito take sanar da ita iya shegen da uwar mijin patient ɗin nasu ta yi musu. Tsaki ta yi ta kalli matron ɗin ta ce, "To kanwace a wajen Dr. Modibo, don haka kuma ta abin da ya dace. Shin akwai wani abu ne?" "Eh, mun duba, ba haihuwa ba ce. Sai dai cikin yana cikin hatsari. Saboda haka dole sai an kai ta ɗakin 'yan renon ciki, saboda a kula da ita sosai. Sannan akwai hawan jini a tare da ita, wanda hakan ya kamata a ce da zarar cikin ya shiga watan haihuwa kawai ta zo a fitar mata da shi." Ta gamsu bayan ta yi nata binciken tare da rubuta abubuwan da suka kamata. Sannan ta ce su jira su ji abin da za ta yi, domin kila a ɗauke ta a da ita AKTH. A can ofis ɗin Dr. Rukayya kuwa, kamar yadda ta sanar masa da kwatancen ɗakin, haka ya nufa. Ummu da ta gama gyara rolling ɗinta take jira Rukayya ta fito sauke ta. Dan ita ma ta ce fitowa za ta wuce ko da baƙon nata bai ƙaraso ba. Nur da mai aiki ta ƙara gyara wa jikinta ta kuma saka mata body suit mai ƙaramin hannu pink, ita ce a hannun Ummu, wadda ta mata kyau sosai. Wata ƙirar Samsung da take dannawa tana ƙoƙarin dialing number ɗin Amma da ta yi mata waya. Sai ta ƙara wayar a kunne, cikin murya mai daɗi take magana. "Amma ki yi haƙuri, Nur na wuce dubawa, ina asibitin Murtala wajen Rukayya." "To insha Allah." Abin da ta ce kenan ta ajiye wayar. Mai aiki Rukayya sai kallon take cike da sha'awa. Jita kamar ana kallonta sai ta juyo. Dam, kirjinta ya buga. Da wani matsanancin mamaki take kallon mutumin take kwana take tashi da shi. Wanda ta cire shi a cikin zuciyarta ta ƙarfi da yaji, amma a koda yaushe mafarkinta bai wuce ta gansu tare ba. Ba ta sati ba ta yi mafarkinsa ba. Sai dai abin ta saka a zuciyarta baya yin ta ya manta da ita. Don haka ita ma sai ta ji kawai za ta manta da shi. Hakan yasa ta ɓoye ƙaunarsa a can ƙasan zuciyarta. Kallon ido cikin ido suka yi wa juna, wanda ya ji kamar an zare masa duk wata damuwa da ke cikin kansa. Miki da nauyin da zuciyarsa ta yi sai ya ragu. Kallon ta yi da murmushi, wanda ita dai tana tsaye ta kasa mai masa. Ko ba za a bani damar zama ba. Ta ji shi sarai, amma sai ta yi buris da shi a ranta ko ta ce, "Ni da ba ofis ina ba." Ruƙayya ce ta katse mata tunanin da ke cikin zuciyarta, ta gyara murya daga bayansa ta ce, "Sanda zuwa oga, ni dai bari na baka waje, na ga alamun kai wa ƙawata ba zata." A hankali ta ajiye Nur tana ɗaukar jakarta ba tare ta ce komai ba ta nufi ƙofa. Jiya kamar ya tashi ya rungumo ta saboda ƙauna. Sai dai kuɗin Ruƙayya ba zai yi hakan ba, ko ba komai shi oga ne a wurinsu. "Ruki, ki bani kiɗin, zan jira ki a mota." Cewar Ummu da take shirin fita. Dare Ruƙayya jin dakta bai ce komai ba ya sa ta kalle ta. Ta ce wa mai aikinta ta miƙa mata kiɗin. Sannan ta ce ita ma su tafi, yanzu za ta fito. Daidai yake ta binta da kallon ƙauna da kuma shauƙi. Wani bai ma san Ruƙayya tana magana ba. Ya je fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce, "Ƙawarki ta girma, kar ta ce ta wuce aji na fa, ko kuma ta ce na mata tsufa." Cikin walwala Ruƙayya ta ce, "Kar ka damu oga, ita ma kai take jira. Sai dai ka shirya rarrashi domin ƙwarai da gaske ta hau. Amma za ta sako na sani. Ni shaida ce Galadanci tana ƙaunar ka sosai. Kawai dai ka san akwai jan aji ne, sai ka yi haƙuri." Daga nan suka shiga tattaunawa, inda ta sanar masa da cewa ta bar komai a hannun matron. Kuma sun yi magana da Dr. Modibo, a ganin sa gwara a mai da ita AKTH, za a kula da ita a can. Kuma tunda shi ma a can yake, ranar Monday zai koma aiki idan kuma ya daidaita. Tare suka fito, ‘yan uwansa suna ta murna duk da asibiti ne, amma hakan bai hana shi nishaɗi ba. Ya ce dai su jira shi, sai da ya ƙarasa har bakin motar Rukayya. Murfin da Ummu ta bari a buɗe ya riƙe, ta ɗago ta kalle shi sai kuma ta ɗauke kai. Bai fushi ba, ya yi dialing lambar ta cikin shammata. Ya yi kiran ne kawai sai ya ga "My Joy Giver." Haka ya gani yana yawo akan screen ɗin wayar tata. Kin ɗagowa ta su haɗa ido. Shi ko yana ta so ta bashi dama amma furtaƙi. Ganin zai bata Rukayya lokaci ya sa ya ce, "Insha Allah zan shigo anjima." Ita ne Rukayya ta da mota suka yi ta bar asibitin. Bayan sati 2. Duk waɗannan kwanakin haka ya dinga bin Ummu, amma fafar ta ƙi sauraron sa.
Shawarar Rukayya da ya yi watsi da ita, ita ya sake ɗauka. Sai dai yau sai da ya ƙarasa sashin Yakumbo. Ga mamakin sa yanzu ta yi laushi. Tun lokacin da uwar mijin Nazifa ta lallasa ta, sai ta ga ta samu wadda ta fita tijara. Barka dare, Yakumbo. Barka dai, fuska sake ta ce, sai ina? Kan karofi nake son leƙawa. Shi na ce bari na faɗa miki gidan su mai zanje. Kwana 2 ba ta jin daɗi. Ga mamakin sa sai jiya kuma ta ce, Subhanallahi, Allah ya sauwaƙe, ka duba ta ka gaishe ta. Ya yi mamaki sosai, hakan ya sa ya kuma muskutawa ya ce, dama ina so ki ƙara bani izini a karo na biyu, zan nemi aurenta don Allah. Da kuma wallahi ina son ta. Cike da rauni yake faɗin haka. Ita yanzu ai ba za ta iya hana shi abin da yake so ba, tunda ta ɗanɗana rashin sa na tsawon shekaru 4, duk da kuma yana yi mata yadda ya dace. Amma sakamakon abin da ta yi masa ne ya sa ya nisa da ita. Sannan ga irin abin da take masa nan ana wa ‘yarta. Nisawa ta yi kafin ta ce, ka je, Allah ya sa wa abin albarka. Duk sanda ka shirya sai ka yi wa babanka Hamza magana. Allah ya sa ba ta dona a ƙasa. Abin da bai zata ba ne yake ji daga mahaifiyar tasa. Da ta yi masa katanga da abin ƙaunarsa. Hakan ya sa ya shiga zabga mata godiya. Har ya miƙe ta ce, to ya magana ‘yata Nafisa? Duk da bai so ba amma sai ce, zan duba insha Allah. Domin tsoro ke faɗi wani abu da ba wannan ba, kar ta ce ta janye maganarsa da Ummu. Cike da walwala da nishaɗi ya fita. Tun ya mai sanar da ita zuwansa, kuma Salma ya kirawo ya faɗa mata cewa ta sa baki. Ita ko Salma tuni ta gidan tsinke tun la'asar, kuma ta sanar da Amma. Hakan ya sa Amma ta bi Umma har ɗaki tana mata nasiha da rarrashi. Ta ce kuma tana ta ga haka alkhairi ne ke tare da shi, shi sa ya ƙara dawowa. Duk da ba a san ranta ba, amma dai ta yi kyau. Don wata abaya ta saka baka mai kyau da ɗan jan duwatsu a jiki. Ta yi rolin da mayafinta. Kamshin body mist da humra kala-kala a jikinta. Ɗakin saukar baƙi ma Afiya ta gyara shi tsaf. Ya sha turaren wuta, ko ina sai ƙamshi yake yi. Snacks ɗin da Afiya take yi na sayarwa frozen shi aka ɗauko, wato meat pie da samosa da kuma spring rolls. Na aka soya shaf shaf, sai saboda kunun aya da Amma ta ƙi har yanzu. Sai dai an maida shi na zamani domin har da tamarin take yi. Sai da aka yi isha'i, ga mamakin Ummu ta ji Abba yana kiranta. Cike da barkwanci yake cewa, ko likitar gidan namu yau ta zama 'yar kurma ne. Mukutar da ya take kwano da tuwon shinkafa ya ce, ai Abba, likitoci akwai wulaƙanci. Sara ka ce? Cewar Salma da take kallon plate ɗin da yake cin abinci ta ce, Allah ya sa ba kwashe naman miyar ba, dan na san halinka. Ai ko Amma ta ce, zo mu gani, dan na san halinka. Amma menene halina ban da kirki? Afiya ta ce, cin zalin yara mana a Islamiyya wai shi malami. Amma wallahi ki hana shi. Wai komai zafi yara maza idan suka cire hula sai ya cauɗa wa yaro dorina. Ɗauke kwanon sai yana hararar Afiya. Sai da Abba ya bar wajen sannan ya kalli Salma ya ce, to ke me kaki ma gidan nan? Na kake zo ranar nan. Allah ya kamata ya bashi fara miki kulle. Kuma ba na ga da yamma kike tafiya ba, amma kin kai dare. Kin saka min ido, da Allah ki tashi ki tafi. Amma ta girgiza kai tana addu'a Allah ya shirye shi. Abba ne kuma fitowa yana faɗin, wai Ummu ta fita kuwa? Tun magariba yaran nan Aminu ya zo fa. Sai ta ji haka sannan ta fito. Salati Amma ta ɗauka tana faɗin, tun da sun sa a kai masa kayan motsa baki, ashe baki fita ba? Bata ƙarasa ba ta fice tana babban falon saukar baki. Kafin sallamar ta, kamshinta ne ya fara dukan hancinsa. Body Mist Oud mai kamshi, kamshi mai ɗauke da sanyi da faranta ran mai shakarsa. Shauƙi ne ya ɗebe shi, ya miƙe yana jin ina ma ahalinsa ce yau ya rungume ta a jiki. Sannan ya san tabbas zai rufe ta rab. Ƙarasowa ya ɗauke da murmushi yana faɗin, barka da fitowa my queen, my angel kuma my queen. Yau da ki dube ni ki haƙuri don Allah ki ci tausayi na. Haba mai sata. Ya faɗa cike da rauni. Bar san ƙaunarsa tana cikin zuciyarta ba har sai ta kalle shi ta saka masa wani murmushi da bata yi zato ba. Kuma a lokacin ita ma ta ji tabbas abin da ke ƙirjinta ya faɗa. Baki ta turo gaba cike da shagwabar da take narkar da shi tare da jefa shi a cikin wani irin yanayi take faɗin, yau na so mu hira, amma ka sa Abba da Amma saman faɗa wai na barka a waje. Sai ta juya da nufin wai za ta fita waje. Cikin rikicewa ya bi ta kamar zai kamo ta yana faɗin, sorry my angel. Cikin ƙwarewa da soyayya suka dawo ciki a tare. Ta kalle shi da wata irin murya da jiri ta kashe masa gabbai. Ta ce, ya baka ci komai ba? Kai gabar sannan ya ce, sai kin zo ki bani. Ba ta ci komai ba ta kalle shi ta ce, sako. Bai Musa ba ya sako. Ita kuma ta ɗauko samosa guda ɗaya ta kai bakinsa. Cike da shauƙi da samun abin da yake so ya kai bakin nasa. Na ya gutsura tare da lamshe idanuwa. Ya buɗe yana jifanta da wani haɗaɗɗen kallo mai cike da ma'anoni. Ya so su tattauna sai dai haka suka lalace wajen soyayya har 10 ta gota sannan ya ankare. Tafiya ta yi tafiya a soyayyar su Ummu. Kusan sati 2 Yakumbo ta ji shiru, zancen haɗa lefinsa kawai yake shi da Hafsa. Hakan ya sa yau da ya shigo ya mata sallama bayan sun gaisa ta ce, wai me kake nufi da ɗiyata Nafisa ne?
To ka ji da ke yau lalle umarni nake baka, ka shirya ka je ku sasanta. Ka faɗa kawunku a mai da auren ku. Sannan idan can sabon gidan za ka yi ta to. Idan kuma nan ɗin za ta zauna ma to. Amma dai lalle yau ka je. Ta faɗa fuska ta babu yabo ba fallasa. Dan tun ba da surkan Nazifa ta musu tijara ta san cewa akwai wanda suka fita bala'i. Haka yasa ta zubar da makaman yakinta ta kuma fara gyara mu'amalarta da kowa. Zan je yau insha Allah. Amma dan Allah ina so ki mota alfarma. A ɗaura aure ranar ɗaya da na Ummu. Kafin na sai na san abin da ya kamata na yi, saboda akwai fili a gidan sai in haɗa su kawai wuri ɗaya. Amma kafin nan zan zauna da ita Nafisar, idan na kama ludayinta sannan sai na haɗa su. A jiya zuciya ya kumba ta sauke kana ta ce, to hakan ma ai yayi, amma dan Allah ka je ɗin ta san halin da take ciki. Allah ya maka albarka ya kaɗe fitina ya ba ku yan ɗauka. Sosai ji daɗin addu'a da ta masa. Ba haka ya so ba, amma dole ya wa mahaifiyarsa biyayya tunda shi ma yanzu ta faranta masa. Bayan la'asar je gidan su Nafisa, tamkar taka rawa haka ta ji da ta je ya zo. Haka ta shiga ta watsa ruwa kawai ko sabulu ba ta saba ba. Ta mai da wata atamfa ta je biki da ita jiya. Ba laifi sai dai shi kanshi falon su Umman Nafisa sai addu'a. A haka ma wai da aka san da zuwansa an ɗan kawar da kaya. Gini na irin gidan masu kuɗin nan, sai dai rashin gyara ya auri ɗakin. Yana ta kalle-kalle har ya ji ta fito. Kalanta yake yi tana na yadda ya santa. A ransa yana ayyana mai hali baya fasa halinsa. Duwa da yanayin jikinta kwata-kwata bata wata kwalliya da za a kira ta so attractive ba. Ya san tabbas yana son Nafisa, sai dai ɗabi'unta ne a baban ki. Yana dai fatan ta gyara. Sun tattauna inda ya sanar da ita tsarinsa za ta zauna a sashinta na gidan Yakumbo. Kuma sai ranar aurensa da Umu za a mai da aurensu. Wato nan da kwanaki 23 kenan. Sosai ta bata fuska tana faɗin, ai wallahi da na san ci fuskar da ka zo ka min kenan da ba zan fito ba. Bayan ka watsa da ni na tsawon shekaru 4, sannan ka dawo kuma ka ce aure za ka ƙara? Auren ma da wadda uwarka ta ai bata ƙarasa ba ta ji wata uwar tsawa a kanta. Babban yayanta ne wanda suke sa'anni da Anti Zainab. Shi ne ya shigo ya tuna wannan ɗibar albarkar cike da faɗa ke faɗin. Wallahi kika kuma cewa tak sai na mare ki. Ashe baki da mutunci? Ashe duk abin da ake faɗa gaskiya ne? Wallahi ki ji na rantse miki makamancin haka ya ƙara faruwa sai na sa an fasa mai da ke. Da ba tausaya miki yayi, ban ta haka taya wanda ya samu irin wanda zai aura kuma zai ƙara sauraron ki. Ki kalli tsabar idan saboda fitsara ki zage shi. Katse shi ta cike da ture baki ta ce, ni ba ban zage shi ba. Rufe man baki. Uwarsa da kice ba zaki ba ne? Na ce ba zaki ba ne? Sai kuma ya juya kan Datti. Kai ma wallahi da kai. Tun asali kai ne ka bar ta kara zubi. Kuma ya kuma take daure mata ƙugu tana abin da ta ga dama. Idan zaka tashi tsaye a gidanka ka zama namiji to wallahi ka tashi. Domin su da zarar sun ga fuska sai raini. Haka dai babban yaya yayi ta sababi. Kuma a waje ma haka mahaifiyarta ta yi ta mata. Da yanzu ita kanta ta so ta lallaba Nafisa ta koma ɗakin mijinta saboda zaman su tare ya fara isar ta. Ga wasu ƙawaye da ta fara jajibowa, haka yasa ta yi ta Yakubu sintiri tun bayan da ya dawo daga Indiya. Ko da ya fito bai nuna komai ba, na yawa Umma Nafi sallama ya tafi. Sai da ransa cike da ƙuna kuma ya ƙudurce a ransa ba zai kuma takowa ba. Dan shi mutum ne mai haƙuri amma gaskiya ya gaji da halayen Nafisa. A zatonsa zaman da ta ya ci a ce ta gyara, amma sai mafitsarar ta ƙaru. Lalle ko da zai mai da ita sai bayan Ummu ta tare sun gama fahimtar juna. Kuma ginin da zai yi ma domin ta ya fasa, akalla ya samu ya dinga jin sanyi a wajen Ummu. Da haka Zainab ta ba shi shawara kuma ita ma bata goyon bayan ya haɗe su. Dan a ce wata Najeriya da Dubai ba zai haɗu ba. Ummu ce Dubai, ita kuma Nafisa Najeriya. Dan duk wata kwamacala akwai ta a Najeriya. To masu saurare, ku yi haƙuri mu kwana a nan kafin zuwan shiri na gaba nake cewa mu kasance cikin aminci.